Nake so in yi a nan, abin da yasa nake shimfiɗa don ku fahimce ni ne, shin hanyar da malam ya kawo misali cewa shi Sheikh Abdulkadir Jilani shedan ya zo mara ta wani ɓangare haka ya fahimci cewa shedan ne.
Ah, sosai, na'am. Na'am.
Ina fata ka fahimce ni.
Na'am.
Yawwa, to alhamdulillah, za ka samu da yawa wannan ya ce shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ga wani abu na addini, ko kuma shi ma manzo Allah ya bashi wani umarni bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ina fata ka fahimce ni.
Sosai, na'am, muna jin ka, eh.
Yawwa, to akan wannan ne nake so na yi tambaya. Ya malam zai bambance mana wanda yake da gaske ne, wanda yake ba da gaske ba, sai mu sani.
Very good. Na'am.
Tambaya na na farko.
Na'am.
Shin Jawahirul Ma'ani shi an gaya mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya ba abin nan Sheikh Tijjani Jawahirul Ma'ani, daga manzon Allah ne?
Very good question.
Kana
Eh, question na ɗaya kenan, na'am.
Na'am, na biyu, dariƙar Tijjaniya shi ma daga manzon Allah sallallahu alaihi Sheikh Tijjani.
Na'am.
Na biyu, na uku kai, shin kamar yadda Sheikh ya ce karɓo saƙo a yanzu, to akwai wanda ya zo mana da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mishi abu. Shin shi ma za mu karɓe shi ko kuma za mu ɗauka a kamar shi ma shedan ne ya zo mara a wannan yanayin ya koya mara abu, shi kuma sai ya zo ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne? Kamar misali, an samu akwai wanda ya zo ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya koyar da shi Qur'ani harafi bayan harafi. To wannan Na'am.
Wa kenan? Wa ke Wa kenan kuma yayi wannan?
Wani shehin ɗariƙa ne a Kano yake.
Oh, to mu muna wata Shehu Tijjani, kai kana wata wani shehu.
A ai tambaya ne, tambaya ne sarki.
A eh a na fahimce ka, maganan ka gaskiya ne, amma ana yin a cikin littafin wannan kamar maganan da ya karatu da ya yau a cikin littafin Jawahirul Ma'ani.
Ai ban sauka. Yawwa.
Eh, to amma in wani ya je ya yi Allah. To.
Sarki zaki, wannan tambayan nawa tana kai. Dan na yi ta kwanaki ka nuna min cewa sai na kawo evidence.
Okay, to shikenan, shikenan.
Shi yasa ka ga yanzu na faɗa ma na so in gaya ma malamin.
Eh, na tambaye ka da Shehu Tijjani ko wa, tun da ka ce wani malami daga Kano, ai na tambaye ka wannan. Na'am.
A malamin Tijjaniya ne, ba Sheikh Tijjani ba ne.
To masha Allah, muna jin ka.
Yawwa, to abin da nake so in malam ya bambance min a nan, shin wannan shi ma da ya zo ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mar, yana ɗaya daga cikin abubuwan da manzo Allah zai iya koyawa mutum bayan yayi wafati?
To masha Allah, na'am. Eh, question kan ga yana ciki.
Ina fata ka fahimce ni.
So na'am.
Yawwa, to ina ga yawwa, sai tambaya na ƙarshe sarki zaki.
Na'am.
Kana tare da ni?
Na'am.
Shin kalmar cewa shi Sheikh Tijjani shine cikamakin waliyai, shin ga Sheikh Ibrahim Inyas shi ma cikamakin waliyai, to da Allah wanne ne za mu tabbatar? Wanne ne za mu koma?
Na'am.
Shine tambayan da nake da shi sarki zaki, a taƙaice karin tsawaita.
Na'am. Masha Allah, mun gode maka da wannan tambayan ka, yana da kyau.
Ina gaishe da kai kuma ina gaishe da malam, Allah ya saka da alkhairi.
Wallahi wai malama wa ansa. Malam yana ji yana amsawa. To bismillah.
Masha Allah.
Allah ya saka da alheri.
Amin, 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 amin.
Ya Allah ya saka wasu da alheri, mun ji daɗi sosai.
Mm,
Tambayoyi ne yayi su masu ma'ana, kuma wallahi duka suna cikin karatunmu.
mm,
Muna godiya tunda mun taɓo al'amuran, to shine yana da ɗan ƙaiƙayi a kai yake buƙatan a bashi amsa a kai.
mm.
Tambaya ta ɗaya ya ce ya za a bambance saƙo a gane cewa wannan, tunda an ce akwai wanda yake na gaskiya, akwai wanda yake na ƙarya, kamar yadda ya ba da misali da kissar da muka kata shi Abdulkadir cewa ya gane wannan shedan ne, ya gane wannan ba daga Allah ba ne ba. To wai yaya za a yi a dinga ganewa? To yanda za a yi a dinga ganewa, mun faɗa za mu sake faɗi. Duk abin da wani ya zo da shi, ko wane ne shi, abin da za a yi a bijira shi da Alƙur'ani da hadisi. Idan aka bijira shi da Alƙur'ani da hadisi, to shikenan Wannan shikenan mutum ya huta, sai in ya dace da Qur'ani abin nan daidai ne. Kai yanzu misali sai ya zo ya ce maka ai kashfi aka yi masa an ce ta yin istighfari. To me matsala? Dama Qur'ani ya ce ai ta yin istighfari. In ka tsaya ƙaryata shi ma da wani ka tsaya ɓata lokacin ka ne, domin abin da ya ce a yi ɗin dama Qur'ani ya ce a yi. Qur'ani ya Umar da istighfari, ko ya ce ai ta yin zikiri, ce dama Qur'ani ya ce ai ta yi, ya allazina amanu zkurullaha zikran kathira. Qur'ani ya zo ya yi umarni da ai zikiri, misali subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha wallahu akbar, ya zo ya ce maka ai yayi an masa kashfi ko yayi mafarki ya ga annabi sallallahu ya ce ta yin wannan, ce ƙwarai je kaka ci gaba da yi. Abu Hurairah ya ga shedan ma shedan ya ce masa ya je ya dinga ayatul kursi, annabi ya ce ka dinga yi, gaskiya ya gaya maka, amma dai shedan makareci ne, amma nan da ya gaya ma gaskiya da ya ce ka dinga ayatul kursi. Annabi ya gaya wa Abu Hurairah ta Allah ƙara masa yadda, ya ce shaidan ya ce da Abu Hurairah zan gaya maka wani maganin aljanu ka dinga yi ba kai ba shaidanu.
Amin.
Ya ce me? Sai ya ce ka dinga karanta ayatul kursi. Sai ya ce to da ya zo ya gaya annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce shaidan ne makaryaci ne, amma dai nan yi ma gaskiya ka dinga yi.
Mm.
To shedan ma ya ba da ayatul kursi, balle wani ya zo ya ce ko an mai ya gani a mafarki an ce istighfari, ko ya gani a mafarki an ce salati, ko ya gani a mafarki an ce la ilaha illallah, ko wani daga cikin tasbihai ma'asurai ya ce dinga yi, wannan ba ka shikenan gaskiya ne. Amma sai ya zo ya kirkiro maka wani abu daban wanda ba gaskiya ba ne ba, ya ce maka ai wannan, kamar ya zo ya dinga faɗan Shehu Ibrahim misali, ya ce ai wannan wata ibada ce aka keɓance shi da ita, ya zo ya zauna ya ta cewa in yes in yes in yes in yes, ko Shehu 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 ko Shehu Ibrahim ko ya ta faɗa, ya ce wata ibada ce aka kawo wannan, sai ka ce a wannan ba ibada ba ne.
Mm. Mm.
Zuwa ka zauna kai ta faɗa Shehu Ibrahim ba ibada ba ne, ko kai ta faɗa Shehu Tijjani wannan ba ibada ba ne, babu shi a shari'a, babu shi a musulunci, wannan kashifin naka ba na gaskiya ba ne, ba ibada bace ba. Dan Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim din da kansa yana cewa fa ma fihi zikiru shehi au zikiru gairihi, dariƙa babu ambatan Shehu, babu ambatan wani Shehu, ambatan Allah ne da istighfari da salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk wani wanda ya zo da wani abu ya ce maka ya samu, to a bijira shi da Qur'ani da hadisi, in yayi daidai sai a karɓa, in bai yi daidai ba sai a bar mishi kayansa.
Mm.
Tambaya ta ɗaya kenan. Tambaya ta biyu, cewa Jawahirul Ma'ani daga annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ya faɗi wannan, a ina aka jiyo wannan? Mu ba mu san wannan karatun da ya faɗa ba, cewa wai Jawahirul Ma'ani an ce daga annabi ne, ya abin yake? Wannan ni ma ban san wannan karatun ba. Jawahirul Ma'ani yanzu nan sarki zaki yi doguwar shimfiɗa ya ce maka ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, ga yadda Shehu Al-Harazimi ya ɗauki Jawahirul Ma'ani, ga yadda yake, ga yadda yake, kaga iya wannan ta isa amsa. Saboda haka wancan karatun ko ba mu san shi ba, muna nema a ƙare mu gaba ɗaya da ni da su.
Eh, eh, jawahir bari daga annabi ne kana ban fargaba ba kuwa.
Eh, yawwa, to saboda haka a zo a ƙare mu, ba mu san wannan karatun ba. Sai ya ce kamar yanzu ita ya ce Tijjaniya na.
Eh, amma shai ya ba da kwatankwaci. Eh, ya ba da kwatankwaci wai akwai wani malami daga Kano ya zace wai shi ma annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya zo ya karantar da shi Qur'ani daga bango zuwa bango.
Eh, tambaya ta uku kenan ai.
Na'am, okay.
Tambaya ta uku kenan, muna nan kanta.
Na'am.
Wannan ta biyu ce a ciki, yayi tambaya biyu a tambaya ta biyu.
Na'am.
Ya ce an ce Jawahirul Ma'ani daga annabi ne sallallahu alaihi wasallam, to ya aka yi haka? To wannan karatun gaskiya ni ma ban san shi ba, sarki zaki ma bai san shi ba. Saboda haka mu ma muna neman a kare mu daga ina aka sami wannan karatu. Amma dai a shimfiɗan mu ta karatun yau kaji sarki zaki ya gaya maka classification ma na abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani, ya aka tara shi, ya aka yi shi, ya aka yi shi. Da haka na Shehu Al-Harazimi ne ya riƙa daga Shehu Tijani, wani imla'i ne, dictation ne kai tsaye, wani kuma ya koma gida ya je ya halarto abin da aka yi ya rubuta, wani kuma a gurin irin su Muhammadu bin al-Mishri a gunsu ya karɓa, abokanansa kenan wanda suka karatu gun Shehu Tijani ya sassaka, wanda za mu yi karatu akan haka, za mu zo mu kakkawo misalai mu nunnuna irin hakan a cikin Jawahirul Ma'ani. To tambayarsa ta biyun dai a cikin ta biyun sai ya ce to ɗariƙar Tijaniya an ce daga annabi ne sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya aka yi haka? Ai kamar yadda na gaya maka ɗazu a karatun ɗazu cewar shi al'amarin wato halattawa ko haramtawa ko farlantawa, wajabta kenan, da shauran hukunce-hukunce na shari'a, ba wani abu da annabi sallallahu alaihi wasallam yake wasu bai ba wasu ba ya hana wasu, babu wani abu. Amma na faɗa maka tun a lokacin sahabbai kowane sahabi akwai irin ibadar da yake bance shi da shi yake masa, wannan ya bashi wannan, wannan ya bashi wannan, wannan ya bashi wannan. Na ce maka akwai wanda Abu Musa al-Ash'ari la haula wala quwwata illa billah ita ce lazumin sa, kuma ita annabi ya bashi. Akwai su Abdullahi bin Amr bin al-Asi, abin da ya dora su a kansa ya dora su kan azumin Annabi Dawuda ne.
Alaihi salam, akan haka ya dora shi, kuma shi yake yi, kuma har yau fati bai daina yi ba. Kuma wani sahabin shi baya yin wannan azumin Annabi Dawuda. Wani sahabin ma baya kwana da kowa ne kawai, shi baya kulli, baya kullace kowa. Wani sahabin ya fito ya ce gaskiya ni wannan ɗariƙar ta aka ba zan iya ta ba, cewa ba zan kwana da kowa ba kuma a zuciya kaza, shi baya wannan.
Na'am.
Da haka haka dai sahabbai kowanne yana da irin abin da yake wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dora shi akai. Kamar Ubayyu dan Ka'ab, a salati manzo Allah ya dora shi, salatinsa. Shi salati kawai yake, baya addu'a. Gaba ɗaya addu'arsa shi salati, in ya zo addu'a kawai salati zai yi.
Na'am.
Saboda haka Annabi ya dora shi sallallahu alaihi wasallam. Wani sahabin kuma in ka je ka same shi ba haka ba ne ba. Da haka sahabban nan haka kowanne bayan farilla abin da yake wajibi aka gaya kowa, to kowanne kuma yana da ɗan sirrinsa, yana da ɗan laƙaninsa wanda ya karɓa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ta yi shi kaɗai ne ya samu wannan, sai dai a ji daga bakinsa shi ma ya gaya wasu sahabban, amma babu wanda ya samu wannan sai shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai muka ce har wafatin manzo sallallahu alaihi wasallam wannan yana nan ana yin sa, shine muke ba da misalai. Da haka ɗariƙar Tijjaniya ita ma misali ce cikin irin wannan. Ba dole bace ba, ba ta akai dole kuwa sai yayi ba, ba ta akai wanda bai Tijjaniya ba zai shiga aljanna ba. A'a, shiga aljanna musalla, zakka, azumi, hajji bayan tauhidi, wannan shine shiga aljanna. Sai in ka so kuma kana so ka ƙara ayyukan imani, to sai ka zo ka yi ɗariƙa. In kana so imanin ka ya daɗu, don imani kamar yadda Bukhari ya faɗa ya ce yana ƙaruwa yana raguwa, yana ƙaruwa in aiki ya ƙaru, yana raguwa in aiki ya ragu. To sai ka ƙara nafila. Don kana so ka ƙara nafila ɗin nan, ita kuma nafila an barka sasakai ne ka yi yadda zaka iya. Alaikum bima tudiquna, haka Annabi ya ce, na hore ku da yadda za ku iya. Kawai dai Allah ya fi so a dawwama kullun ana yi ba fashi. Shine ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Mafi soyuwar aiki gurin Allah wanda aka dawwama ana yi komai kankantan shi. Da haka to shine sai a ce maka to maimakon ka ɗauka da yawa ka kasa, zo ka ɗauka ɗan, ka dinga istighfari, kai salati, kai la ilaha illallah, kai da safe, saboda Allah yana so a ambace shi da safe, ana so a ambace shi da yamma. Saboda haka sai ka ɗauka. Sahabbai kowa da irin ɗariƙar da ya ɗauka. Kamar Abu Darda ɗin nan, kullum tasbihi 100,000 yake yi, sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam.
Eh, na'am.
Eh, ƙwarai ko sarki zaki.
Na'am.
Imamu Zahabi ya faɗa cikin Siyar A'lam nasa, kullum yana tasbihi 100,000,
Na'am. Allahu akbar.
kafa 100,000, sahabin Annabi ne. Kuma wannan Annabi bai yi ba sallallahu alaihi wasallam, amma tunda wato abu
Jama'a ku yi haƙuri, networking malam ne. Malam zai dawo yanzu. Malam zai dawo yanzu.
yawwa mun dawo.
Aha, masha Allah. Bismillah. Eh, bismillah Sheikh, an dawo.
Yawwa.
Na'am.
Yau kaga sa tasbihi 100,000 yake, kaga ɗakarsa ce. Yau ni in nace zan ɗauka in yi 100,000 ko 10,000, ƙarshe ba zan iya yi kullum ba, wata ran in yi sai wata ran in kasa. To maimakon haka to sai in dawo in ɗau yadda zan dinga yi tun da shi Allah ya fi so. Saboda haka to wannan shine yadda al'amarin ɗariƙa yake, ba wani abu ne sabo za a ɗauko shi daban ba, a'a wani abu ne wanda yake cikin musulunci ne kawai, falala ce. In kana so ka ƙara ayyuka shikenan ka yi, kuma kowa yana da daman ya ɗau wanda zai iya. Wani sai ya ɗau azumin Litinin da Alhamis yana yi, ɗariƙa ne yake yi, kuma wanda shi ma zai ƙara imani da shi, zai ƙara kusanci da Allah. Wani kuma zai ɗau karatun Alƙur'ani yana yin khatima kwana 3, wani kwana 7, wani zai dinga yi duk wata. Haka dai kowa akwai irin yadda tsarinsa yake. So da haka sai na Ahmad dan Hanbali ba mai mazhaba ba ne ba, Hanbaliya, bari ma su Ibnu Taymiyya duk suna danganta kansu da shi Ahmad dan Hanbali.
Na'am, eh.
Kullun raka'a 300 yake yi nafila. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya wuce raka'a 13. Amma shi Ahmad dan Hanbali ya san cewa ƙofar a buɗe take, ita ƙofar nafila. An ce kawai alaikum bima tudiquna ne, na hore ku da yadda za ku iya. Ahmad dan Hanbali yana yin nafila raka'a 300 kullun, raka'a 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 300 kullun, kuma shine mai mazhaba.
Na'am. Na'am. Jama'a ku yi haƙuri, network malam ne zai dawo insha Allah. Network malam. Kaina na ciwo na wallahi. Wallahi jiya zuwa yau kuma kaina na bismillah.
Sannan yawa, sannan sai tambaya ta uku.
Bismillah Sheikh. Eh.
Tambaya ta uku ya ce wani a Kano ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya karantar da shi Alƙur'ani tun daga Fatiha har izuwa Nasi.
Na'am. Na'am.
Shin yaya al'amarin yake?
Wannan ni ma na ji wannan kuma na gani. Sheikh Dr. Yusuf Ali na Kano. Na ji shi yana faɗan wannan, yana zantar da ni'imar da Allah ya mishi.
Na gani.
Ya ce Allah ya mishi wannan ni'ima, annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi alqur'ani. Ya ce har wasu sun ce wai annabi ya taso daga Madina wai ya zo, ya ce shi bai faɗi haka ba. Ya ce bai ce haka ba, na gan shi a wani bidiyo, ya ce bai ce haka ba. Ya ce shi ma bai san inda aka karantar da shi ɗin ba, ba zai iya cewa ga gurin ba. Saboda wannan yanayi ne na
Amma ya tabbatar da cewa annabi ya karantar da shi Qur'ani bango zuwa bango.
ya ce annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya biya masa Qur'ani daga Fatiha zuwa Nasi kuma ya haddace. Kuma ni na yadda.
Na'am.
Yawwa, ni na yadda. Me yasa na yadda? Shine saboda ni na yadda ana ganin annabi a fili. Tunda manzo Allah ya faɗa ce wanda ya ganna a bacci zai ganna a farke, shi dan baya kama da ni. Ni na yadda da abin da shi Shakki Dr. Yusuf Ali ya faɗa, amma kai ko ba alazumta ma ka yadda ba, amma ni na yadda saboda na san cewa ana iya ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a fili. Wasu Yusuf Ali sun ce sun ga manzon Allah wanda na yadda da suna itikadin su, kuma ni ban ga alamar wasa a tattare da Dr. Yusuf Ali ba. Ni mutumin kirki na san shi, salihin bawan Allah, kuma ya ja hadisi ya ce abin in ƙarya yake yi, abin da Allah ya ce zai wa wanda suka yi wa annabi ƙarya ya yi masa. Ai ya faɗa haka, na gani. Ya ce in ƙarya ya yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce man kazaba alayya muta'ammidan, wanda ya mun ƙarya da gangan ya zauna mazauninsa a wuta. Ya ce to in ƙarya yake, abin da annabi ya ce wanda suka yi mai ƙarya Allah zai musu, shi ma ya yi masa. To ina ruwan mu kaga da wannan? Kaga mutumin da ya faɗa wa yayi wa kansa wannan, kai ka zo kai ta rigima kuma ka ce ai ba haka ba kaza, kuma Qur'anin nan gashi ya haddace shi kuma gun waye biya. Da haka ni ba na musu akan wannan, ni na yadda, amma ban ce dole ka yadda ba, ban ce dole wani yadda ba, amma ni na yadda.
Na'am.
Allah ya mai baiwa, mu ma muna roƙon Allah ya mana.
Amin.
Shine abin da zan ce. Sai na huɗu, tambayarsa ta ƙarshe ita ce wai an ce cikamakin waliyai.
Eh. Na'am.
Yanzu shi Ibnu Taymiyya ai ce masa ake, ana ce ma akwai wanda suke ce masa khatimatul auliya, ai khatimatul ulama, cikamakin malamai.
Eh.
Haka akwai wanda suke masa wannan lakabin khatimatul ulama. To yanzu da an ce mishi khatimatul ulama, shikenan tun daga lokacin Ibnu Taymiyya har yau ba a ƙara samun wani malami ba kenan.
Na'am.
To ba haka ake nufi da in an ce cikamakin waliyai ba. Kuma shi Shehu Ibrahim ba cikamakin waliyai ba ne, ba a taɓa cewa da Shehu Ibrahim khatimul auliya ba. Ko ka taɓa ji, sarki zaki?
A ban taba shi Shehu Tijani.
Ba ai ba a yau Shehu Tijjani ake faɗawa. Da haka shi Shehu Ibrahim sai dai a ce mishi sahibul faidati.
Eh, sahibul faida. Na'am.
Abinda kuma ake nufi da khatimul wilayati shine wani waliyi da yafi kowane waliyi a al'umma annabi, shine ma'anarsa. Wani waliyi da ya hau wani mukami da babu wani waliyi, in dai kai waliyi ne ba sahabi ba, to babu wani waliyi da ya kai shi.
Oh. Ke ba nufi, oke ba ma'anan shi cewa kamar ba za a samu wani waliyi ba.
Wannan shine ma'anar khatim.
An ya samu waliyi amma wani oke fahimtar na'am ko ni wallahi yau ce ko ni yau na fahimci haka.
A ina, yawwa yawwa.
Ko ni wallahi yau na fahimci haka.
To wallahi yadda na faɗa ɗin haka aka rubuta a littattafan ɗariƙa.
Na'am.
Wani waliyi wanda zai hau matsayi irin na Shehu Tijjani a da ma'anan mukami na waliyi shine ba za a samu ba. Shine ma'anar khatimiya. To shi kuma yadda abin yake, ko ka yadda Shehu Tijjani ko baka yadda Shehu Tijjani ba, sarki zaki, akwai wani a bayin Allah wanda in dai kai ba annabi ba ne, in dai kai ba sahabi ba ne, ya fi ka. Akwai shi aiko, sarki zaki?
Sosai, sosai, sosai. Wallahi sosai, sosai. Ha. Wallahi tun jiya har yau maganin ciwon kai nake ta sha. Kuma bai da kyau. Aza da Allah ban ruwan sha. Kai na ciwo yake tun jiya. An wahalar da ni ne kan program. Jama'a ku yi haƙuri.
Yauwa, mun dawo, mun dawo yau yauwa.
Aha, eh ya dawo, masha Allah. Eh, bismillah mun dawo shi.
Kaga dai akwai wani wanda in dai kai ba sahabi ba ne, in dai kai ba annabi ba ne, in dai kai ba sahabi ba ne, to baka kai shi ba a gun Allah.
Eh.
Akwai wani mutum ɗaya da Allah ya naɗa shi, Allah ya san waye.
Na'am.
To mu Shehu Tijjani sai ya fito ya ce mana shi ne.
Sai muka ga salaharsa da gaskiyarsa da nagartarsa a gurin wanda suka yi zamani da shi, manyan malamai, manyan bayin Allah.
Na'am.
Sai muka ce mun yadda mu shi ne.
Na'am.
Kai kuma ya kace ba shi ba ne ba, to ya ka nemo mana waye. Mu dai mun yadda Shehu Tijjani ne radiyallahu, shine ma'anar khatimul awliya.
Na'am.
Ta ina ya sani? Sai mu ce ta hanyar kashifi aka sanar da shi. Kashifin nan dai da ake wa bayin Allah, to ta hanyar nan aka sanar da shi, wanda an yi wa Sayyidina Abubakar, an yi wa Sayyidina Umar, an yi wa wasu ma wanda ba su ba, su ma a cikin tabi'ai da atba'u tabi'ina an musu wannan kashfin, to ta wannan hanyar muka sani. Kuma batun ɗariƙa can, Ibnu Taymiyya yana da ɗariƙa sa. Na san ƙarshe sai dai Abul Fati je ya biya maka ɗariƙa Ibnu Taymiyya ta wurdin da yake yi tsakanin alfijir da sallar asuba. Yana biya wa almajiransa wani wuridi, wata wazifa, ya hayya qayyumu la ilaha illa anta, kafa 40 ko 41. Ya ce wanda duk yake yin ta Allah ba zai matar da zuciyarsa ba, wanda duk yake kullum shi ma yana yi baya fashi, inji Ibn al-Qayyim. Ya ce wanda duk yake kuma Allah zai kaga wannan wazifarsa ce, ba annabi ne ya koyar ba salasa, babu a Qur'ani, babu a hadisi, babu wani sahabi da ya koyar ko tabi'i ko tabi'u tabi'ina.
Na'am.
A gun Ibn Taymiyya aka samu, shi ma yake koya wa kuma almajiransa.
Na'am.
Saboda haka kaga ashe ba wai a gun Shehu Tijjani ne farkon cewa kai istighfari, kai salatu annabi, kai la ilaha. Ibnu Taymiyya ma ya zo da nasa, ya ayyu ya qayyumu la ilaha illa anta. Kuma mu ban Musa ba mu ce ba daidai ba ne. Saboda haka wannan shine wannan makamin khatimiya, khatimul auliya, ga abin da yake nufi, kuma ga marikar da za a riƙe abin, mu da muka yadda ga inda muka riƙe al'amarin. Saboda haka amma ba dole ne kowa ya yadda ba, a ce dole sai ka yadda Shehu Tijjani radiyallahu anhu khatimul auliya, ba wanda aka takurawa aka ce dole ne. Amma dai kakka ƙaryata shi aka ce, dan kakka je ka ƙaryata abin da yake kuma gaskiya, ka ƙaryata gaskiya, kuma Allah shine mai ba da abin, in ka ƙaryata ka ƙaryata ni'imar da Allah yi, kaga akwai haɗari.
Na'am.
Amma in baka ƙaryata ba, ba wanda zai je kiyama ya ce me yasa baka ƙaryata Shehu Tijjani ba da ya ce shi katimul auliya ne, ko kuma me yasa ka yadda cewa shi katimul auliya, ba wanda zai ce haka. Saboda me? Abin da ya ce an bashi, Allah zai iya bashi.
Na'am.
In ka je ka ba da wannan amsa gaban Allah, Allah abin da ya ce ka bashi, na san zaka iya bashi, dan daga falalarka ne, dan haka na yadda baka da matsala haggun Allah.
Na'am.
Amma in ya ce an bashi ka karyata, in Allah ya ci tsaye ka ya ce me yasa ka karyata, na ce maka ba zan bashi ba ne, a kiyama ya zaka yi? Ba yadda zaka yi, baka da amsa.
Haka.
To wannan shine amsoshin tambayoyin Malam Abu Jafar guda huɗu.
Masha.
Muna da minti 3, sarki zaki, addu'a za mu yi ko kuma wata waya zaka daɗa buɗe mana?
Eh, ga oh, da na ɗauki shai ku da an kara min minti 5 a haka.
Muna da minti 3. To bismillah, bismillah.
Eh, masha Allah, na gode.
Wato bismillah.
Eh, Mala Alkanawi, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, ina shakka Alkanawi.
Sarki zaki. Farko ina bawa Malam Ahmad al-ilmu zinatul fata haƙuri cewa da bai tafi ba.
Na me?
Saboda idan ya haka kuma an samu abin da ake nema, bai kamata ya tafi ba. Da aka yi yayi haƙuri.
Eh, wannan da shi ba shi wannan laifin shi ne yayi. Saboda a haka kaga abin da sai nake cewa haka, kaga inda kun banni both malluman Tijjaniya, malluman Izala, malluman sha, in kun banni mu bi ka'ida, wallahi irin kace na ce nan ba za a samu ba.
Eh, ba matsala to sarki zaki. Ina dai ba a ba matsala sarki zaki. Sarki zaki.
Na'am.
Eh, ba matsala saboda lokacin malam zan yi tambayoyi na saboda lokacin malam tunda an nemi alfarma a wannan magana.
Eh, okay. So, very good, very good.
Aka lawo malam ya ce wato kashe shi ne abin da ba a riska da ido, ba a gani, ba a kaza. Malam ya faɗa haka.
Na ma ban sani ba dai, kai na cewa bari gaskiya ban concentrate da kyau ba dai. Malam ya kuri ka faɗa haka.
Eh, na ji malam ya faɗa haka.
Eh, ban sani ba, Malam ya kuri wai ka faɗa a haka.
Shi in ya ji na faɗa ya yi tambayarsa, in bai ji ba kuma shikenan sai ya sauka ya samu wata tambayar. Amma in ya ji na faɗa, ai ba ni zan mashi amsa. Ya ji karatu, ya ji karatu, in bai ji ba shikenan.
Malam Alkanawi, don Allah yi tambaya, yi tambaya, yi tambaya Malam
Me dole sai na yi magana?
A abin da yake faruwa kana ji, saboda na ji malam ya faɗa ne cewa abin da ba a riskarsa da alhawasul khams, malam ya faɗa haka, ya ce shine kashafi, ya faɗa haka.
Alkanawi. Na'am. Eh. Na'am. Na'am.
To sarki zaki, maganar da aka faɗi cewa an rubuta a Lauhul Mahfuz
Na'am. Na'am.
na wannan abu na Tatar, kafin na zo magana Ibn Taymiyya, Malam a cikin Babul Firasa Ibn al-Qayyim ya ambaci wannan abin cikin littafinsa Madarijus Salikin.
Na'am.
To malam ya faɗi abubuwa waɗanda firasa take ta'alluki da su, da malam ya gaya mana su sai mu ji.
Masha Allah. To tambayar ka na farko kenan ko?
A ina so malam ya faɗi abubuwan da Ibn al-Qayyim ya faɗi wanda suke da ta'alluki da firasa sai in dora.
Malam Alkanawi, da ka hada duka kai tambayan da yafi ya haƙuri. Ya haƙuri. I tambaya hada duka kai tambaya.
To sarki zaki, babu matsala.
Hada duka kai tambaya, ya haƙuri.
Ibn al-Qayyim ya faɗi abubuwa wanda firasa take ta'alluki da su a cikin littafinsa Madarijus Salikin.
Na'am. Na'am.
Idan muka duba cikin juzu'i na biyu, shafi na 457, shafi na 457, inda yake cewa
Na'am. Na'am.
Sarki zaki, ban ba da dama a yi wannan karatun ba.
Na'am. Okay. Tambaya. Malam Alkanawi, don Allah yi tambaya.
Abinda na tambayi Malam Ahmad shine ya bi
Ka gani ko kun ga abin da na ba Malam Alkanawi, don Allah yi tambaya. Kowa ke karatu ku bari in mun zo za mu yi mu mishi tambaya kawai.
sarki zaki, wallahi in dai haka za a rinka yi.
Malam Alkanawi.
Abinda na bawa Malam Ahmad dama, abin da na bawa Malam Ahmad
A Malam Alkanawi, Malam Alkanawi, yi tambaya, ita
Ai ya faɗi abin da yake ba haka ba
dama, saboda shi Malam Ahmad.
a Malam Alkanawi, ai a ina zuwa.
ba mu da haƙƙi ba haka ba ne.
Sarki zaki, alfarma na maka
Ina zuwa.
Ba mu da haƙƙi
na ƙara maka lokaci na ya cika, tsari na
Alfarma na sani.
ba haka ba ne, ba mu da haƙƙi ai mu ba haka ba ne.
awa 2 ne. Na kuma faɗa kafin in fara, ban san na faɗa kafin in sauka.
A Malam Alkanawi, i tambaya kawai don Allah ya ba da amsa. Eh, na sani. Ya akwai Malam Abbas.
Abin tsaya ya tsaya ya ji.
Malam Abbas, bar mini, bar mini.
Abin da na faɗa wa Malam Ahmad, abin da na faɗa wa Malam Ahmad shine ya sauka, shine ta ne ya biya gunda, ya biya mana gunda na yi magana.
Eh. Eh.
Sarki zaki, tambayar Malam Ahmad daban, tambaya ta daban.
Don Allah. A ina zuwa.
Ai na yi tambaya ta ai ba da amsa, to don haka tsaya ne na sauka. Tambayar Malam Ahmad daban, tawa daban, ni ne na ka kaina.
In za ku wallahi za ku yaka gaskiya kun bani ciwo wallahi, kuma kai na ciwo gaskiya tun jiya yau. Malam itan ba.
Sarki zaki, tambaya ta na yi, to shikenan ya faɗi abubuwan da Ibn
Eh, to shikenan, bari ya amsa. Eh, to shikenan.
ya ambaci firasa suna ta'alliki da su, kawai tambaya ta kenan.
Alhamdulillah.
Ibn al-Qayyim a cikin wannan littafin ya faɗi.
Masha Allah.
Bayan shi malam ya ce kashafi shine abin da baya ta'alluki da al-hawasul khams. Da haka shikenan, amma dai wannan ba fahimta addini ba ne.
To shike. Shikenan.
Wannan kuma ya nuna akan ƙarya ake wallahi.
Masha Allah. Eh, shike to shikenan, mun gode. Bismillah malam, yanzu bari malam ya amsa shikenan. Next caller, don Allah na barka ka daɗe kan layi, don Allah bari mu ajiye wannan ya so a ba mu amsa. Ni da kaina ina jin jikin da nake zaune nan. Caller, kai haƙuri saboda Allah, next time shi ka zo kai tambaya, ka ji caller?
Da Allah su yi mana haƙuri.
Na gode, na gode.
Abin da yasa
Allah baka da.
Na gode. Eh.
nake son karatun ya zama awa 2 saboda ya dinga yi masu sauraro sauƙin ji.
Na'am. Eh.
Kuma yana da kyau idan mutum yana wannan fejin, yana zuwa wannan fejin, yana da kyau ya mutunta tsarukan da fejin yake tafiya a kansu.
Na'am. Sosai, sosai.
Kuma sannan yana da kyau mutum ya mutunta kansa.
Na'am.
Ya mutunta kansa, ya mutunta su masu sauraro, masu bibiya.
Na'am. Na'am.
Abinda Malam Ahmad ya zo ya yi maganan
Eh. Duba yau ba san ban yi magana ma sosai. Don Allah don Annabi jama'a, tun jiya muna samun wani tun shekare tun yaushe last week ne tun kan shi Malam Alkanawi. Don Allah don Annabi, duk malluman da ke karatu a nan gaskiya yanzu zan tashin tsaya ne gaskiya. Ka'idan mu shine farko, ka'idan pejin shine farko. Ba ruwa na abin da ke kawo.
Yauwa, sai na ce na ji tambayarsa, na fahimce ta kuma na rubuta.
Eh, bismillah. Na'am.
Na ce amma ina neman gurin da aka ce Ibnu Taymiyya ya ga Lauhul Mahfuz, ya ce Allah ya rubuta a Lauhul Mahfuz, da Allah ya biya mana gurin.
Eh. Na'am.
Ya ja gurin ya biya a Madarijus Salikina.
Na'am.
Ya ja gun ya biya, sai in ba shi amsa. Abinda na faɗa kenan. To wanda ya shigo shi yanzu wannan
Na'am.
Kamata yayi inda na nemi Malam Ahmad ya fassara to da
Ya kamata jama'a mu yi mu gane karatun da ake yi fa. Bai kamata a bismillah.
Yau na an ci na ce sau na ƙara minti 3, na ce na bada, aka ce in ƙara minti 5 ya zama 7, na ce na ƙara.
Eh, malam ya dawo. Eh. Eh.
To a ya kamata mutane masu tambaya su mutunta kansu, su mutunta mu, su mutunta kuma su masu saurare, a mutunta kuma alkawari.
Na. Gaskiya ne.
Da aka zo idan wannan gurin za a tsira, to sai ka ɗauko gurin da na nemi a biya.
Wannan gaskiya ne. Na'am.
Sai a biya, sai mu koma wancan amsar ta Malam Ahmad, sai mu bashi amsar da Malam Ahmad ya ce abu.
Mm.
Akwai guri, ai ba wannan ba ne. A cikin gurin ai ya ce akwai wasu al'amura da ya bani labarin su, shi Ibn al-Qayyim ya ce ni suka keɓanta daga wasu lamari na baɗini wanda ni suka na ga wasu kuma ina sauraron wasu za su faru.
Mm.
Ai gurin ne ya ƙi, shi Malam Ahmad din ya ƙi ya biya da na ce a biya gurin.
Mm.
Saboda Ibn Taymiyyah ya faɗa, ya ce in mun shigo gunsa yana gaya mana, yana ce mana ina ganin wasu abu a fuskokinku, ina ganin wasu abu a fuskokinku, in na gaya muku, sai suka ce Ibn Qayyim ya ce ai da ka dinga gaya mana. Sai ya ce ai in na gaya muku ba za ku iya haƙurin zama da ni ba sati guda,
Mm.
duk guduwa za ku yi. Ibn al-Qayyim yake gaya, ya ce duk guduwa za ku yi ku banni in ina gaya muku abin da nake gani a fuskar ku. Me wannan abin da zai gaya musu su gudu? Kaga kenan ko buya suka yi suna laifi yana ganin su, ko kuma in sun yi laifi in an zo ana gaya masa da a gurin. A cikin gurin inda nake cewa a biya din, ai abin da yake gun kenan. Saboda haka akwai maganar ilim da'awar sanin gaibu ma a ciki, cewa ya san gaibu. Ga al'amuran da ya ba da labari, Ibn al-Qayyim ya ce na ga wasu kuma ina jiran wasu za su faru da a gurin.
Mm.
Saboda haka wannan gurin na ce Malam Ahmad ya biya wa mutane su ji. In an guje wa kashifi to kuma batun gaibu kuma ba.
Mm. Na'am.
Saboda haka gurin ya kamata a ku dinga biya wa mabiyanku Malam Ahmad, ku biya musu wannan guri, ku ce ba wani firasa, me firasa? Me wannan gaibu ne, me gaibu? Ka ce abin da zai faru mutum ya ba da labari kuma ya faru, kuma bayan ya faru ka ce wasu ma ba su faru ba amma nan gaba za su faru. Ibn al-Qayyim ya yadda ya yi itikadi cewa kaga kenan tsoron a fassara gurin ake yi.
Na'am. To. Malam, ina ganin lokaci ya kada muna addu'a mu tashi.
Kuma muna nasiha ga 'yan uwa masu kira kamar yadda ake kiran nan ake karatukan nan don a fahimta, ba wani tashin hankali ba wani abun nan, a mutunta protocol, a zo a yi tambaya wadda za a fahimta a ba da amsa.
Na. Na.
In mutum ya ji amsa ba ta yi ba, ya bar masu sauraro su yi alƙalanci mana. In kuma yana da daman da zai je ya karatu sai je ya karatu a kai. In aka ji nasa aka ji wanda aka yi shikenan sai mutane su yi hukunci.
Mm.
Amma wannan ba guri ne na musu da jayayya da musu da taurin kai.
Sosai.
Ai mun fi ƙarfin mu zo muna wannan, muna ana ma'anan da'awa, mun zo da'awa mu gaya wa mutane su yi kaza su bari, za su yi koyi da mu, kuma mu zo mu ce za mu yi musu ko mu faɗi wa wani baƙan magana ko wani abin na ai an wuce wannan matakin.
Sam.
Ko mu zo don mu hasala wani mu sa shi ya fushi ko ya waye, wannan duk mun wuce wannan.
Wallahi.
Mu dai in Allah ya yarda mun wuce wannan, ba mu da wannan a tsarin tafiyar mu.
Insha Allah.
Mu hasala ka kai fushi ko mu sa ka kai ɓata rai ko mu gaya maka baƙan magana da zaka jawo shi, wannan mun wuce wannan.
Insha Allah. Insha Allah.
Karatu muke yi a nan kuma dan ƴan uwa su fahimta, kuma ƴan uwa suna fahimta, alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kamin shayya muna addu'a gaskiya kaina yana ciwo sosai tun jiya har yau gaskiya.
Subhanallah, subhanallah,
Wallahi shayi, wallahi na jin ciwon kai ne sosai. Jama'a don Allah da ake karatu a nan gaskiya abu ya kamata malluma ku bar mu bi.
subhanallah, subhanallah.
Mu muna da protocol mu na pejin ga gaskiya duk kowane malami ne ya kamata ya ba mu dama mu tafiyar da kan da muke tafiyar da shi a kan wannan peji. Bi ma'ana ba za mu so mu yi favor ɗin kowa ba. Yana cikin ka'idodin da yake nan, in an yi maka baka ji daɗi ba, kaka yadda kai ma ka yi ma wani, ko kaka yadda ma a yi ma wani. A'a, dukka ya kamata mu ajiye gefe.
In malamin Tijjaniya yana karatu, ko malamin Shi'a, ko malamin Izala, kai mabiyi ni ba ruwana yanzu kowane ne wallahi in kai maganan banza yau aka na block mutane da zan block ka ne kawai. Abinda muke so ne karatu, ba gaddama ba. Ba gaddama ba.
Gaskiya ne.
Wallahi ka duba kan da malam ya zo ya zauna ya karatu. Kaga ya karatu ba ta siyan kowa ba. A'a, ya muna karatu na hankali da ya kamata mu gane. Wurin kira kuma in ya kai wurin kira, kaga malam wallahi ya zauna shirin bai ce komai ba. Kowa ya zo ya tambayan ka, ka sauka, shi ka'idansu ne ya baka amsa. Amma kai kana nan wala Allah kai baka ga kai ba maka kan da kai kake so ba, shi yasa kana ganin wai ba ya adalci ba. A'a, ka'idan ne wannan mallumma da za mu kawo, kowa san kowane malamin mu kawo, kamar malamin da ke zaune shi ya kamata mu protecting shi. An yi wa malam Alkano ba mu ji daɗi ba. Haka jiya an yi wa malam Abdul Fatah shi ba mu ji daɗi ba. To ashe ya kamata mu ajiye kunyan kowa. Kowa ne mu ajiye kunyan shi. She mu protect duk malamin da za mu kawo. Mu ajiye, muka ajiye shi a nan ya yi mana karatu. In yi mana karatu mu ji mu fahimta. In ka zo wurin kira, malluma na da nasu ka'ida. She ka ga malam ya ce a'a, a riƙe mai wannan, a bar shi kan layi. Kan jama'a da yawa na son su kira, shi ga mun bar mutum kamar wurin awa ɗaya, wani ma minti 40, wani minti 20, wani kaza. Kan jama'a da yawa na son su kira. Ni gaskiya ba na son haka. To amma malluma da ke karatu nan, ka'idan mu kowa ya san kai da kake karatu a nan wannan shafi, in ka zo wurin tambaya kana da minti 5, amma wanda bai karatu a nan ya zo tambaya yana da minti 2. To amma son ran malluman ne, malluman su ke son haka, su ce a'a, a bar musu wannan ya yi tambaya, a bar musu shi, a bar musu shi. To wannan tun da shi ka'idan malam ne yake so haka, shi mu bar. Amma malam ya ce a'a, bai so haka. To aka ga mu ka'idan mu a haka, zo ka yi tambayan ka, ka kare ka sauka, shi malam ya ba da amsa. To amma a kai da kake kallo kana son shi kaga wayan ga manyan malluman da muke ganin darajar su, sai kaga suna gaddama ana kuwa kuwa. Shin shine karatun? A'a, kamar kan da malam ya shirin ya zauna, haka muke son kowane malluma sun zo shirin kowane ne, so kai tambayan ka, in ka kare sauka, malam ya baka amsa. Ina ganin muka tafiyar da haka za mu kiyaye wannan taba shaksiyan wani kaɗan, za mu kiyaye wannan, kuma za mu kiyaye sa'in sa tsakanin malluma. To kaga hakan zai sa mu ci gaba. Kuma gaskiya ni na ɗauki wannan ka'ida na ka'idan mu na peji kan da za mu tafiyar, gaskiya ba zan ji kunyan kowane ne ba. A'a, in kai malamin Tijjaniya ne, gaskiya ba zan ji kunya ba. In ka zo muna kan karatu, in muna ƙasa zan maka ladabi, zan bi ka. Amma in muna karatu, gaskiya in ka zo har ka take wanga ka'ida, gaskiya za mu sauke ka. Kai malamin Izala ne, muna da girmamawa da komi ta kasa, amma in muna karatu in ka zo ba bi wannan ka'ida ba, gaskiya ba za mu baka dama ba. Haka in kai malamin Shi'a ne, gaskiya ba za mu baka da. Sai yasa kai da kuma kai kuma kake comment baka tausaya mana ba. Kullum mu fito muna ga karatu, ka zo kana zana ba muka wai kai ba maka adalci ba, kai kaiwa kawai shi mu blocking ka. Eh, ga malamin da ke zo ne ke karatu, ya malamin da ya zo na shekara da shekaru ya koyi karatu. Ai in sauƙi ne, ni da kai mu je mu yi karatu mana. Ya zo na shekara da shekaru ya koyi karatunsa, ya zo a nan yana ba mu shi kyauta, ko kobo ko sisi ba mu biyan malam. Amma shi malam bai ce ba masa adalci ba. Kai da kake kallo mu kake duban mu, a wallahi ba maka adalci ba, she mu blocking ka, she ka je da za a yi maka adalci. Ba dole ba ne. In dai za mu bi da yan comment, za mu bi da irin aba kuma kowane ne kun san a ka'idan mu a nan tun ba yau ba. Wanda muka fara wa Malam Ridwan, Malam Ridwan ya taba karatu a shafin nan, ya taba zuwa wallahi ya kira, ban duba girmansa ko na ba, amma amini na abokina ne sosai. Da ya kira ya ce wai wa ke karatu, kamar Malam Alkanawi ke karatu ko Malam Ahmad. Da ya kira shi ya ce wai yanzu ga ya tashi ma bai ji karatun ba. Nace tun da ka ce baka ji karatun ba, gaskiya ba za mu baka dama ka yi kira ba, ka yi magana ba. Yayye muka ce sam ba za mu bashi dama ya yi magana ba. To kaga in dai mutum ya zo ya ce a'a bai ji karatu ba, kaga a ka'idan gaskiya in dai ba kuna son ku ganna zaune na ganna ta muku ƙarya ba, ko kuma na ta muku rashin adalci, ko maybe ku kuna son ku ga ana yi muku ku abin da ku kuke so. In kuka ce za ku dan zama kamar wani abu haka kuma ana tafiyar da ni haka, ah, no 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 no, ban dokan wannan. Kowane ne mu tsaya akan ka'ida.
Don Allah, don Annabi. Kuma kowane malami mu kawo, ku bar mu girmama shi. Kawai a tafiyar da karatu kan da ake so. Wanda ya ce bai ji karatu ba, a tun da baka ji ba, sauka. Wanda ya kuma, don Allah ina girmama mallumman da ke karatu akan wannan shafi. Kun ga ba kyau ku zo a ce mu in dai baka ji karatu ba, don Allah kaka bugo. Saboda kaga ba daɗi malam ya zo a ce ba malami dama ya yi magana.
Malam ya zuwa ce ba malami dama ya yi magana.
Sa mu yi haƙuri. To a shayi ayi mana addu'a mu tashi kenan.
Samu hankuri.
A to ina gaishe ka Abbas Sadoki ma ya samu dan matsala gaskiya kai wala tun jiya da yau gaskiya kaina wala ciwo yake yi. Gaddaman nan ba daɗi. In kai kana gidanka, kai kana enjoy, kana jin daɗin irin wannan gaddama da wasu ababa, ni da muke ba mu ba wannan muke so ba, kuma ba mu jin daɗin haka. Gaskiya ba mu jin daɗin haka. Ehe. Ba mu jin daɗin irin wannan gaddama. Manyan malluma ne duka, muna girmama su duka, kuma muna son su, muna girmama su. Yasa don Allah malam zai mana addu'a, kowa ya amsa. Mu duba malam zai mana addu'a. To ba sai malam yana dan ta'alikin sai mana addu'a. Eh.
Masha Allah. Da Allah wannan ni ma dai nasiha ta zan yi wa 'yan uwa da Allah su ci gaba da haƙuri suna bibiyan al'amuran nan daki-daki, dalla-dalla, kuma duk wanda zai shigo tambaya da Allah ya shigo da zuciya wadda take wankakkiya, lafiyayya.
Na'am shak. Eh.
Tambaya wadda za ka yi kana ganin cewa ko baka gane ba, ko kuma shi malam da ya karatun bai gane ba ga yadda tambaya take, ka yi tambaya yadda za a ƙaru, kuma ba wai da wata muguwar niyya ta shigowa ko ka fusata malami mai karatu ko kai mishi wani abu da za ka ɓata mishi ko wani abu. Wannan duk ba burgewa a ciki da an wuce wannan gurin.
Na'am.
Eh, saboda haka nasiha ce nake wa 'yan uwa masu shigowa, ɗalibai, tambayoyi, da Allah su dinga shigowa suna tausasa lafazinsu, a yi tambaya, kada a yi wai abin da za a yi ko a fusata malami ko a ɓata mishi rai dan a yi kace na ce a ce an yi musu, ba a yi da ma'ana, ba a yi da amfani.
Na'am.
Mu mutunta kanmu, mu mutunta junanmu, mu mutunta abin da muke yi.
Na'am.
Na ga wannan zai mana amfani. Bai kamata a ce shi Sarki Zaki da yake shine yake a matsayin kamar ɗalibi na makaranta a madadin ɗaliban makaranta gaba ɗaya ba, a ce kuma shine zai zama shine yake wa malamai nasiha su bar abu kaza, su bar abu kaza.
Insha. Na'am.
Nan bai kamata ba.
Wannan gaskiya. Na'am.
Saboda haka muna godiya sosai ga Sarki Zaki, kuma Allah ya baka lafiya, ya sa ka fara albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na gode. Na gode. Sallallahu alaihi wasallam.
Ma duk masu neman addu'a, akwai karatunmu na farko da muka yi, akwai 'yan ɓangaren Katsina ɗin nan da ake hare-haren kashe-kashe da Zamfara ɗin nan. Wani ya ce da Allah a dinga sa su a cikin addu'a, to muna sa su a addu'a, ba mu manta da su ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ka ɗaukin sa, ya kawo ƙarshen wannan matsaloli a Najeriya gaba ɗaya da duk shauran ƙasashen musulmi.
Amin.
Albarka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai mu cika da salatul fati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fati lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa.